Farko saka mutum da su karko gidan su Aliyu zan sauko, akwai bashin da zan ramko zaki. Aliyu mai wata tun a can farko Ali Allah ya yi ma girma, ya tashi cikin gidan girma tun babu mutum da aljan ma zaki. Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi tun kafin Adamu farko da an kai duniyar farko, a jannatu dan nufin ramko kuma ba wuta dan nufin narko zaki. Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki. Na duniyar haske kafin rana ta zan haske, tauraro baya yin haske, har wata san baya yin haske zaki. Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi. Ba a sami ƙasa da sammai ba, ba a sami mutum da aljan ba, Jibra'il ba shi bai zan ba, Mika'il ba shi bai zan ba zaki. Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi. Ba suna babu mai suna san ba wani bandaran bana, al'arshi ba shi ba suna, ba kursiyu ga maulana zaki. Aliyu mai girma annabi ka wuce wargi zaki. Kalami da allo ba ba da'a bai yi sabo ba, ba a san sanyi da zafi ba, ba iska bai gudane ba zaki. Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi zaki. Jabaruti mai girma can yan girma, mutum bargo na rabbani, jinjina gun masu alfarma zaki. Aliyu mai girma na annabi ka wuce wargi. Isa an kawo da ruɗani, Allah ya ce wa manzona, ya bawa na muradina, ya zaɓar da halittuna zaki. Aliyu mai girma na annabi ka wuce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya samu daga cikin masu riko da wulaya Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Ya ‘yan uwa masu mutunci, wannan sati ne na wulaya, sati na zagayowan ranan cikan addini, ran da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗaga hannun wasiyinsa, halifansa, surukinsa, ƙanansa, zakin Allah, Haidarul Karrar, ya ce: "Man kuntu maulahu fahaza Aliyu maulahu." Ya yi addu'a yana cewa: "Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wa hazul man hazalahu." Bayan da annabi rahama ya ɗaga hannun Imamu Ali ya ce, "Duk wanda nake shugabansa, wannan Ali shugabansa ne." Ya ce, "Allah ka jibinci wanda ya jibinci Imamu Ali, Allah ka ƙi wanda ya ƙi Imamu Ali alaihi salam." A shekaran jiya a masallaci mun fara karatun wani doguwar riwaya ta Imam Rida alaihi salam, wadda wasu almajiransa suka tattauna akan sha'anin imamanci.
Bayan da suka zurfafa, sai suka kai labari ga hujja Allah Imam Aliyu Rida alaihi salam, cewa ga abubuwan da muka farfada akan imamanci da ra'ayoyi da ya bambanta tsakanin ana iya zaɓen imami ko ba a iya zaɓen imami. Dama ne ga mutane su kalla su ce wane jagora ne, imami ne, ya zama imami ko ya sha'anin yake. Lokacin da imam ya yi murmushi, ya soma zuba wannan dogon jawabi, wanda a ɗabi'anmu ba mu cika son tsallake lokaci ba a saman mimbari. Na so ya zama zama ɗaya mu ƙare karatun wannan riwaya, amma lokaci bai samaha hakan ya faru ba. Wannan ya sa muka yi amfani da wannan lokaci, kasantuwan yau da dare in Allah ya yarda karatun sufaye zai dawo zama na 19 har ya zuwa inda na yi alkawari ko a daɗa. Da ikon Allah yau ƙarfe 9 na dare karatun sufaye zai dawo, kuma wannan karatu in Allah ya yarda za mu kai shi zuwa inda muke tunanin idan mun zo wannan gaba to komi ya ƙarasa, hujja ya bayyana ga mai neman gaskiya. To ‘yan uwana masu mutunci, a inda lokaci ya ƙure muna, daidai inda imam yake magana wane ne imami, yana cewa al'imamu al'aminu ar-rafiq, ya ce imam amintacce ne, abokin tafiya. Walwalidu ash-shafiq, wanda a imami tamkan mahaifi yake mai tausayi, ba ɗan kama in keta ba. Wal akhu ash-shafiq ash-shaqiq, yana kama da ɗan uwa a wajen ƙauna da so ga waɗanda yake jagoranta, kaman ɗan uwan da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ne. Wa mafza'ul ibadi fi dahiyati, imami shine mazaburan bayu a cikin fitina da musiba. In an ga wani musiba, to ana zabura ne a koma gun imami. Kenan daga sifofin imami, mai tausayi ne. Ku ɗauko Umar bin al-Khattab, ku koma karatun da muka yi na sharha na Shakshakiyya, ku ji halayen tsanani na Umar bin al-Khattab, wanda daga mujarradin tambaya yana iya tika maka shi. Wani mutum ne kawar mahaukaci, ba a iya yin daidai da shi, kuma babu mai alfarma gabansa. Yana iya gyaran murya kaɗai saboda firgici mace ta zubar da cikinta, saboda jabberi ne, kangararre ne, ta bakin wasu ke cewa ƙauren mata. To kenan wayannan sifofi kaɗai da yake da su sun tayar da shi daga halaye da sifofi irin na imami. Ku kalli rashin imanin Abubakar ɗan Ƙuhafa, lokacin da ya zo aka kamo mai Zulfijat Sulami, ya a ɗame ya banka mai wuta, ya ƙona sa. Irin wannan mara imani, anya ya dace ya zamo halifan manzan Allah? Irin wannan tsagera kangararre mai busasshiyar zuciya ya kamata da cancanta ya zamo halifan manzan Allah? Ajal, riwaya ya zo yana nadama sadda ba ta amfaninsa akan wannan ta'addancin da ya yi. Ba shi ne lokacin da ɗan Da'ish suka ƙone wasu direbobin jiragen sama, yana ji in bai kusa ko Turkiya ne ba, duniya ke ta hargido. Na ce a'a, ga shugabansu suka koya mana. Ai wanda ya azata harsashen ta'addanci, Abubakar ɗan Kuhafa, shi ya fara ƙone mutum da rai a duniyar musulunci. Wa'annan duk ba sifofi ba ne na imamai. Sai imam yake cewa al-imamu aminullahi azza wa jalla, imami amintacce ne na Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka, Fi khalqihi, a cikin halittunsa. Allah ya amince ma imami ya zamo amintaccensa a halittunsa, wa hujjatuhu ala ibadihi, wa hujjatihi ala ibadihi, kuma shi hujja Allah ne akan bayan Allah, wa khalifatihi fi biladihi, kuma imami halifan Allah ne a cikin garuruwan Allah, wadda'i ila Allah, wanda a imami na Allah mai kira ne zuwa ga Allah azza wa jalla, wa zabbu an haramillah, kuma yana kura, yana karewa daga abin da ke harami na Allah, yana hana a kutsa ma haramin Allah azza wa jalla. Sai imam ya ci gaba da ce musu, al-imam huwa al-mutahhar min az-zunub. Imami shine abin ɗarkakewa daga zunubai, shi ma'asumi ne. Na gaya a baya, ba yadda za a yi a samu tsohon mashayin giya mai bautar gunki, shekarun rayuwarsa Allah ya masa ghasalu ta'midi, ya mishi wankan ɗarki, ya aiko shi annabi. Allah baya wannan. Sannan almubarra'u min al-uyub, imami kubutacce ne daga kowane irin aibi. Koma nasaba Abubakar dan Quhafa, ka jiya da ubansa ya auri mamansa, ƙaƙa aka yi aka haifi Abubakar taɓataccen aure. Na yi bayani, ɗiyar ɗan uwarshi ce uba ya aura, aka haifi Abubakar. Koma nasaba Umar bin al-Khattabi, ka tabbatar da shi shege ne. Dukkaninsu in ka ɗauko ka aza mizani a mahangan nasaba, banzaye ne. Makhsusun bil ilmi, imami abin keɓewa ne da ilimi, yana da ilimi, ba jahili ba ne kamar Umar bin al-Khattabi wanda daidai da taimama bai iya ba. Riwaya na nan gun ahli sunna, lokacin da shi da Ammar bin Yasir janaba ta kama su, ɗayan ya warka yayi warkaɗan ɗaya ne a ƙasa kamar da jaki ke yi. Shi ka Umar bin al-Khattabi bai ma iya yin taimama ba tukuna, bai ma warkaɗa akan ƙasar ba, bale yayi sallar, haka ya zaman sa karkage. Wa irin wannan jahilin da shekaran da ya zan halifa yake tambaya, ya waiwayo yana tambaya ya annabi ke yin sallan idi, wallahi bai sani ba. Jama'a, wallahi an tabkata asa irin yadda Bani Isra'ila suka bi Samiri suka bar Haruna, haka wannan al'umma ta yi wannan ta'asa din. Gashi ya zama halifa, an mai mubaya'a, wallahi bai iya sallan idi ba. Kuma shine wai a matsayin jagoran musulunci gaba ɗaya. Ya ce imami mausumun bil hilmi, imami abin yi ma alama ne da haƙuri, yana da juriya. Malaka kalli juriyar Imamu Aliyu da irin tsagerancin da Aisha ta mai, ya kama ta ribabba, amma Imamu Ali ya fi mata. Ba shi ne ba Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili ya ce da abin da rashin mutuncin da Aisha ta yi ma Imamu Ali, ya ce wallahi da Umar ta yi mata waye, Umar ya damƙe ta a hannu, ya ce wallahi sai Umar ya katse ta gaba-gaba, gunduwa gunduwa Umar zai mata. Umar, ki tara taron 'yan iska, ɗiyan banza, 'yan daba, ki tadda hargitsi a daula islamiyya, ya kama Aisha ya yahe mata, wallahi ba Umar ba ne. Irin wannan juriya da kara da yafiya ta Imamu Ali ta ƙure. Aka zo mishi da Marwana kame riƙaƙƙen maki, ya ce aska ya tafi. Aka ce ya maka mubaya, ya ce me zan yi da hannun Bayahudiya, ba na so ya je. Akwai kara, akwai yafiya, akwai juriya, akwai haƙuri ga Asadullahi Galib, Imamu Ali dan Abi Talib, wanda irin shi Abubakar ya rasa har ya ƙone zulfushi a Sulami da ransa. Irin shi Umar bin Al-Khattab ya rasa, Ya hari ɗakin Fadima Zahara, ya kashe ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Irin shi Usmanu ya rasa, ya doki Abu Zarr Gifari, ya haifar mai da Fatak, ya kore da garin Madina. Irin wannan haƙuri Muawiya ya rasa, ya kama Hujr bin Addi, ya turbuɗe shi a cikin sahara da ransa ɗame da ƙasar ƙoƙi da maruruwa. Wa'annan tsinannun ne za ku ce muna su ne jagorori a bayan manzan Allah? Ya ci gaba da cewa Nizamuddin, imami shine tsarin addini, in ga imamanci addini ya tsaru. Wa izzul muslimina, imamanci ne buwaya ta musulmi. Wa ghaizul munafiqina, imamanci ne abin da ke bakanta ran munafukan addini. Wa bawaril kafirin, imamanci shine abin da ke zamowa halaka ga kafirai. Imam Rida ci gaba da cewa al-imamu wahidu dahari, in an ce wannan imami ne makaɗaicin zamaninsa ne, la yudanihu ahad, la yudanihi ahad, wani mutum bai yin kusa ga imami, wala yu'adiluhu alimun, wani masani baya yin daidai da wannan. In an ce shi imami ne, ya fi kowa asali, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa ga komai, ya fi ku. Wala yujadu minhu badalun, kuma wanda a imamin Allah ba a samo musayarsa, wala lahu masalun, ba ya da kama, wala nazirin ko kini. Makhsusun bil fadl, wanda a imami an keɓe shi da fadala, kullu dukkan ta yafi kowa fadala, min gairi ɗalibin, ba kuma ya nema ba ne, ba nema yi ba, minhu daga gune, lahu Allah ya bashi, a'a Allah ne ya bashi fadalan, wala sabin, ba kuma tsururinta yayi ba, ya dinga yin ababuwa waɗanda za su sawar ya zamme fadala, a turan gini turan zane. Bal ikhtisasun min al-mufaddil al-wahhab. Imam ya ce a'a, fadalan imami fadala ce keɓantatta daga mai yin fadala mai baiwa. Faman zallazi yablugh, wane ne wannan da zai kai ma'rifatal imam, ya iya sanin imami da ƙwaƙwalwarsa, aw yumkinuhu ikhtiyarahu, ko ya yuyu ga wannan mutum ya zaɓi imam da tunaninsa da ra'ayinsa? Ya ce haihata haihata, ko kusa ko kusa, hakan baya yuwa, hakan baya faruwa, ko kusa ko kusa wannan baya faruwa. A zaɓi imami a yi dace, imam ya ce haihata haihata. Dallatil uqul, hankula ta ɓata in ta je neman imami ba ta iya zaɓo wannan kirki. Wata hulum, haƙuri ya ɗime in an zo neman imami ba a iya neman sa duk haƙurinku. Wa haratil albab, ma'abuta hankula sun ɗimauta. Wa hasratil uyun, idanuwa sun taƙaita, ba sa iya hango wanda ya dace zan imam. Wa tasagharatil uzama, masu girma sun ƙasƙanta in sun ce su nemo imami ba sa iyawa, zaɓin Allah ne. Wa takhayyaratil hukama, masu hikima sun ruɗe sun ɗime in sun je neman imami ba sa iya zaɓowa. Wa hasaratil khutaba, masu huɗuba sun kasa bayani in ana son a yi huɗuba a gane wai ta wannan hanya a gano wani imami ne, ba za ka iya ba. Wa taqasaratil hulama, waɗanda suke masu haƙuri sun yi gajarci, wadanni ne a wajen zaɓen imami, ya musu tsawo, ba sa iya zaɓensa. Wa jahalatil aliba'u, masu hankula sun jahilta in dai magana ake a zaɓi imami, ba mai hankalin da iya zaɓen imami. Wa kallati shu'ara, mawaƙa in rera waƙa za a yi a zaɓi imami, imami ya ce harshe ya daƙushe, wai da waƙa ka zama gogaggen da za a gane kai imami ne. Wa ajazatul udaba, Masana adabi sun gaza in ta ɓangaren za a nemi imami, adibai gaba ɗaya sun yi gajarci, ba su isa ba. Wa ayyatil bulagha, masana balaga sun kasa bayani, duk iya bayanin su, an wasafi sha'ani min sha'anihi, ba sa iya wasafa sha'ani daga sha'anin imami, aw fadilatin min fadailihi, ko su bayyana wata fadala daga fadalolin imami. Fa aqarra bil ajazi wa taqsir, duk wayannan inji imami sun yi iƙirari da gajiyawa da taqsiri, sun yi gajarci. Wa kaifa, ta ƙaƙa ne imam yake faɗa ma wa'annan almajiran nashi, ta ƙaƙa ne, wa kaifa, ƙaƙa ne ya za a yi Yusuf a siffanta shi, aw yun'at, ko a kamanta shi, bi kunihi, da yadda yake, aw yufahama shay'un min amri, ko ta ƙaƙa za a fahimci wani abu na al'amarin imami, aw ya qumu ahadun maqamahu, ko wani ya tsayu matsayin imami, aw yughni ginahu, ko ginahu, ko kuma ya wadatar irin yadda imami ke wadatar da al'umma ta kowane ɓangare, a samu wani mutum ba imami ba ya wadatar da al'umma, ba zai yi ba. La wa kaifa wa anna, imam ya ce a'a, ƙaƙa, ta yaya, wa huwa bi haisun najam min aidil mutanawili, kaka za a iya zaɓen imami alhali shi imami kaman tauraro ne a hannun masu su riƙo. Zai yi ka miƙa hannu ka taɓo tauraro? Amsa a'a. Haka ne, ba za ka iya zaɓa makanka imami ba da ra'ayinka da ƙwaƙwalwanka da iliminka, kayi kaɗan kun kasa. Wa wasafil wasifi, yayi nesa daga siffantawa masu siffantawa. Allah ɗaya ya san waye ne yake ya dace ya zama imami. Fa aina ikhtiyaru min hadha? Imam ya ce ta ƙaƙa ne za a yi zaɓi ga irin mutum wanda sha'aninsa haka yake? Wa aina al-uqul an hadha? Ta ƙaƙa hankula za su iya zaɓen irin wanda sha'ani ne haka yake? Wa aina yujadu mislu hadha? Ta ina za a samu irin wannan? Zanno anna zalika yujad fi ghairi ali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Imam ya ce sun zata da jahilcinsu, sun zata wannan al'umma ana iya samun mutum mai irin wannan siffa a cikin waɗanda ba iyalan gidan manzan Allah ba. Kazzabatuhum, na'am, kazzabatuhum wallahi anfusuhum, rayukansu ta musu ƙarya. Wa ramu iqamatal imami bil uquli, suka nufi tsayar da imami da hankula ha'ira imamma naqisa tauyayya, wa ara'un mudallatun, suka nufi su tsaye da imami da ra'ayi batacce. Falan yazdadu minhu illa bu'dan, duk wanda suka zaɓa babu abin da ya ƙara musu ga wanda suka zaɓa sai nisa ga wanda ake nufi imami. Da suka zaɓi Abubakar, tsakanin Abubakar da abin da ake nuhi imami ya fi nisan sama da ƙasa. Sa Umar, sa Usman, sa Muawiya da duk wani ɗan ta'adda, ta a zazaɓe imami. Allahu alam haisu yajalu risalatahu, Allah shine ya san inda yake saka manzancinsa. Imama sha'aninta sha'anin manzanci. Yadda ba a zaɓen annabi, ba a yin wazifa a zan annabi, haka ba a zaɓen imami, ba a yin wurdi a zan annabi, a zan imami. Zaɓin Allah ne. Sai ke cewa bayan da suke wannan, rayukan suka musu ƙarya, wa mannatuhumul batil, rayukan su tan musu guri na ɓanna, fartaqu martaqan sa'adan, suka taka wata mataka mai wahala, dahdan mai zamiya, tazillu anhu ila al-khadid aqdamahum, wadda tattafiyan da cinanuwansu suka yi zamiya zuwa ƙasan ƙasa. Duk wanda ya hau hilafa wanda ba Imamu Ali ba ya kafsa, ya yi kusakurai la tu'addu wa la tuhsa. Abubakar ne, Usmanu ne, Umaru ne, Muawiya ne, jujin kaba'ira ɗan Hindu, dukkaninsu babu wanda bai zo da kurakuran da ba sa lisuwa, ba sa kirguwa ba. Dan me? Sun hau matakalan da ba matakalansu ba ce.
Sun hau muƙamin da ba muƙamin su ba ne. Da haka suke talallaɗe, suke zamiya. Waramu iqamatal imam bi uqulin kha'ira. Imam ya ce sun nufi su tsayar da wanda a imami da wasu hankula imautattun hankula naƙisa, tauyayyu, da ra'ayoyi waɗanda suke ɓatattu. Falan yazdadu minhu illa bu'uda. Ba abin da suka ƙara wannan zaɓin ya ƙara su sai nisanta. Qatalahumullah anna yufakun. Allah ya tsine musu albarka, inji imami. Ta ƙaƙa ne za su iya ƙaryata, ta ƙaƙa su ƙaryata saƙon Allah, suka ƙaryata zaɓin Allah. Qatalahumullah. Laqad ramu sa'ban, ya ce lalle sunnihi abu mai wahala. Wa qalu ifkan, da suka ce sun zaɓi imami wai Abubakar ko Umar da Usman, ya ce sun faɗi ƙarya. Wa dallu dalalan ba'ida, sun ɓata ɓata mai nisa daga komowa gaskiya. Wa waqa'u bil khiyara, sun abka a cikin ɗemuwa. Iz tarakul imama an basiratin, da suka bar imami zaɓin Allah akan basira. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaiɗan ya ƙawata musu aikin su. Fasaddahum anis sabil, ya kare su daga hanyar Allah. Wa kanu mustabsirin, alhali sun zamo masu gani. Raghabu an ikhtiyarillah, sun yi kwaɗayin barin zaɓin Allah. Wa ikhtiyar rasulih, suka yi kwaɗayin barin zaɓin manzan Allah. Ila ikhtiyarihim, suka yi makansu zaɓi. Wal qur'anu yunadihim, alqur'ani yana kiransu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Imam ya ce bayan qur'ani yana kiransu yana cewa mai renonka shi yake halitta abin da ya so, shi yake zaɓen wanda zai zama wa annabi ko imami. Ma kana lahumul khiyara, al'umma ba ta da zaɓi na wajen, ba ta da daman zaɓen annabi ko imami. Subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah wa ta'ala, ya ɗaukaka, amma yushrikun, daga shirki da suka yi ma Allah, suka shiga gona Allah, suka yi aiki irin aikin Allah. Allah ke zaɓen imami, amma suka bar zaɓin Allah, suka yi ma al'umma mugun zaɓi, suka halaka. Suratul Qasas aya na 68. Imam ya ce wa qala azza wa jalla, Allah wanda buwa ya ɗauka ya ce, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, ai baya kamata ga mumini namiji kuma baya kamata ga mumina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, in Allah da manzo suka hukuntar da wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya zamo suna da zaɓi daga zaɓinsu. Don haka ranan Gadir Khumin an yi mubayi'a ga zaɓin Allah Ali ɗan Abi Talib, ga zaɓin manzan Allah Ali ɗan Abi Talib, kuma da Abubakar da Umar da Usman da Mu'awiya da uban Mu'awiya, kowa ya yi mubayi'a. Amma suka bar zaɓin Allah, sun ka koma Saqifatu Bani Sa'ada, suka yi nasu zaɓi, suka zaɓi tsinannen albarka Abubakar ɗan Quhafa, ya halaka, ya halakar da al'umma. Duk rarraba da bala'i da musiba da ci baya da muke fama da shi, wallahi silan shi Umaru bin al-Khattabi da Abubakar su ne silan batar da wannan al'umma, yadda Samirin Musa ya batar da Bani Isra'ila. Suka bar zaɓin Allah. Imam yake cewa na masuratul Ahzab aya 36, ya ce wa qala azza wa jalla, ma lakum kaifa tahkumun, me ke gare ku, me ya same ku, ya kuke irin wannan hukunci, ga zaɓin Allah ku yi naku. Salhum, tambayi wayannan da ke cewa sun iya zaɓa ma al'umma, me yake da suna, sun iya zaɓa ma al'umma imami, ayyuhum bizalika za'im, wane ne daga cikinsu yake zamowa mai za'amawa jagoran da zai jagoranci wasu ya zartar da wani aiki wanda aikin Allah ne? Waye zai yi wannan?
Am hum shuraka, ko su ma alloli ne tare da Allah subhanahu wataala? Falyatu bi shuraka'ihim in kanu sadiqin. Su zo da abin da suka yi tarayya da Allah wajen halitta in su masu gaskiya ne. Don haka mu rungume hannuwa mu kalle su, su zaɓa muna wani tsinanne a matsayin imami mu bi shi. Su zo muna da shi in suna da. Su gwadi me suka yi. Sun kama ma Allah halittar sama ne? Sun kama ma Allah halittar ƙasa ne? Sun kama ma Allah wajen halittar halittu ne? Idan a'a, to waye ba su dama su je Saqifatu Bani Sa'ada su zaɓi imami ma al'umma bayan manzon Allah? Ina suka samu wannan dama? Sai Allah subhanahu wataala, na'am, Imam yake cewa wannan aya suratul Qalam, aya na 20 da 39 da aya 41, ya ce wa qala azza wa jalla, Allah wanda buwa ya ɗauka yana cewa afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Shin ba za su yi la'akari da alqur'ani ba? Yanzu duk kiran da qur'ani yayi da Allah yake cewa lahul khalqu wal amr, duk ba su ga wannan ba? Ko zukatansu suna rufe ne? Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, aya na 24, yake cewa wa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. An yumke akan zukatan waɗannan da suke wannan zaɓi, su ba sa ganewa. A suratul Tauba aya na 87 ya ce am qalu sami'na wa hum la yasma'un. Shin da suka bar zaɓin Allah ranar Gadir suka yi nasu zaɓi, ko kuwai suna daga masu cewa sami'ina wa hum la yasma'un, wa'inda ka ce mun ji alhali kuma ba su ji ba? Inna sharra dawaba inda Allah, lalle mafi sharrin dabbobi gun Allah. Imam ya cewa Allah ya ce mafi sharrin dabbobi gun Allah summun bukumun lazina la yaqilun, su ne wa'annan da suka zamo kurame daga jin gaskiya, bebaye daga faɗar gaskiya, wa'anda ba sa hankalta da ayoyin Allah. Haka wannan al'umma ta aikata. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, da Allah ya san a sha'anin wa'annan mutane akwai alkhairi, da ya ji yadda su. Walau asma'ahum, kai da Allah ya ji yadda su, lawallaw mu'ridun, da sun juya suna masu bijirewa, ba sa yadda da wilaya Ali. Suratul Anfal aya na 21. Imam ya ce am ko qalu sami'ina wa asaina, ko dai su Abubakar da Umar wai cewa suka yi ine da Bani Isra'ila suka faɗa sami'ina wa asaina a rangadir da manzon Allah ya ɗaga hannun Imamu Ali ya ce man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu. Shin ko dai a wannan rana cewa na suka yi sami'ina wa asaina, mun ji mun saba, ba su ce sami'ina wa ata'ana ba? In ba haka ba, aikin da bai wuce wata 2 ba zuwa 3 ya isa a warware shi. Mubayi'an da bata kai wannan gaba ba ta isa har amanta a warware, inda sun ce sami'ina wa ata'ana. Imam ya ce koko dai cewa ne suka yi waya sami'ina wa asaina. A suratul Baqara aya na 93. Bal huwa bi fadlillah, a hanji Imam, shi imamanci da fadala ne na Allah, yu'tihi man yasha'u, yana ba da shi ga wanda ya so. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma'abucin fadala ne mai girma. Sai Imam ya ce ma wa'annan abokan nasa, fa kaifa lahum bi ikhtiyari al-imam, ta ƙaƙa zai yi gare su zaɓi imami, wal Imamu alimun la yajhal, imami wanda a imami hujja Allah, masani ne bai jahilci. Na gaya muku Abubakar so wurare da waya nuna jahili ne, har Qur'ani an tambaye shi fasara bai gane, bai iya ba. Mawaƙif da dama jahilcin Abubakar ya bayyana. Akan gado jahilcin Abubakar ya bayyana. A wurare da dama jahilcin Umar ya bayyana. Wara'un, na'am, wara'un la yankin, mai kiyo ne wanda baya kosawa. Ma'adinul qudus, shi imami ma'ajiyar ɗarki ne, wa tahara da ɗarkaka, wan nusuku wa zahada. Imami an ƙure makura ce ta ibada Da gudun duniya, wal ilmu wal ibada, ga da ilimi ga ibada, makhsusun bid da'wati rasul, an keɓe shi, abin keɓewa ne da addu'ar manzan Allah, ma'ana annabi ya mai addu'a akan Allah ya taimake shi akan kiyaye ilimi ga 'yan baya. Wa huwa nasalul mutahhar, imami tsatso ne abin tsarkakewa, albatul na Fatima Zahra salamullahi alaiha, ba ƙazantaccen tsatso ba irin na Umar bin al-Khattabi, ko kuma irin ƙazantaccen tsatso ko asali irin na Abubakar dan Quhafa la'anatullahi alaihima. La magamazun fihi fi nasabi, wanda a imami ba ya da abin suka ga nasaba, ba a samun shi ko daga iyayensa, kakanninsa, wani da za a suka a ce shege ne, kamar Muawiya, wanda shi uwarshi ma bata san ƙatta ne da yawa so kwanta da uwa tai Hindu kila ke ce lamba ɗaya, bata san ƙato ne kada ta ba a garin Makka. Da aka haifi Muawiya, ƙuri'a tattaro su ne an kai kan su Abbas bin Abdul Muttalib, su Abu Sufyan, su Asi da wa duka tattaro su, wayan ta yi dadiro da su. Nan na ta ga dama ta zaɓi Muawiya, ta zaɓi Abu Sufyan a matsayin uba ga Muawiya, amma ƙattan da sauka da ta, ita ma ba san ko suna ba ne, ba ta sani ba, na biga ce. To irin wannan fa yanzu ka yi haye mimbarin manzan Allah, wai shine halifan manzan Allah. Kana dare wani ya bauta maraki ga kada Muawiya. Ikon Allah. Saboda haka wanda a imami bai da abin suka ga nasaba tai, dole ku bari mu cewa Muawiya shege ne, dan shegen ne. To wanda a imami bai da abin suka ga nasaba tai, an ji ba, wala yudani danasun, wata ƙazanta ba ta kusata tai. Lahul manzilatul a'la, yana da matsayi mafi ɗaukaka, la yablughu hazu hasabin, duk wani tsara bai iya kai ga wannan, fi baitin min Quraish, a cikin Qurayshawa. Wa zurutun min Hashim, ƙololuwa ne can sama daga cikin Banu Hashim. Wa itratu min ali rasul, tsatso ne tushe daga iyalan gidan manzan Allah. Warida min al-muttali bil imama, na'am, waridan min Allah azza wa jalla, sannan ya samu wannan da yarda daga Allah wanda bai ɗaukaka. Sharaful asharaf, shine mafi ɗaukakan maɗaukaka. Wa far'un min ali Abdul Manaf, imami reshe ne daga iyalan gidan Abdul Manaf. Namil ilmi, ilimin shi kullun karuwa yake. Kamilul hilmi, imami mai cikakken haƙuri ne. Muttali'un bil imama, yana da ƙarfin ɗaukan imamanci da jagoranci. Alimun bis siyasa, masanin siyasa ne, ya san siyasa. Akwai wani magana da wasu wawaye ke yi, suna cewa wai Muawiya ya goge da siyasa, wai wannan ya sa Muawiya yi nasara wa akan Imamu Ali alaihi salam. La, Muawiya ba siyasa ya iya ba, Muawiya makiri ne, Muawiya fajiri ne, Muawiya zindiki ne, Muawiya kafiri ne. Muawiya bai da wata doka da ke ɗame hannuwansa da cinanuwansa ga duk abin da ke buƙata a duniya. Wannan ya ba Muawiya nasara. Shi ko Imamu Ali alaihi salam mumini ne, taqi, abidi, zahidi, abdun min ibadillah. Sai aka faɗo a fage nan ne wancan fajiri jujin kaba'ira ɗan Hindu ya yi aiki da fajirci da fita shari'a. Wannan yasa har wani wuri Imamu Ali ke cewa wallahi wa ma Muawiya bi adha minni, ya ce na rantse da Allah Muawiya bai hini makida ba, lakinnahu yafjir wa yaqdir. Sai dai shi Muawiya yana fajirci yayi yaudara. Abin nuhi ni kuma bana fajirci bana yaudara.
Dan naji manzon Allah yana cewa ranan kiyama duk wani fajiri, duk wani mayaudari zai tashi da tuta a gaban halittu, zai ɗaga ta ana kira ana wane ne ɗan wane, shine mayaudari maha'inci na al'umma kaza. Yace wannan nake gudu, ita nake tsoro, amma Muawiya bai hini iya makida ba, shi dai fajiri ne, ni ko bana fajirci, ni ba fajiri bane. Da haka Muawiya in ya aura ya ga wani mumini abidi amma barazana ga mulki ne, billahi al'azimin shan kofin ruwa ya fi sauƙi Muawiya bi ƙarƙashin ƙasa ya kashe shi. Ba ruwan shi da Allah ya haramta kisan kai, ba ruwan shi da alfarman mumini, ba ruwan shi da alfarman musulunci. Arne ne shege, bai da abin da ke mai hijabi ga duk abin da ya gitta mai ga duniya yana kauda shi. Wannan shine Muawiya. Ita ce kuma siyasar da ahli sunna ke tabajjuhu da ita. Wai ya iya, me ya iya? Fasiki zindiki. Bayan imami masanin siyasa ne, mafarudu ta'a, Allah ya fardanta a mai da'a. Qa'imun bi amrillah, imami mai tsayuwa ne da umarnin Allah. Nasihun li ibadillah, mai nasiha ne ga bayon Allah, duk abin da ya faɗa shi nasiha yake ga bayon Allah, baya yi dan kansa. Sai imam yake cewa innal anbiya wal a'imma alaihimus salam, lalle annabawa da imamai yuwaffiquhumullahu wa yu'tihim min makhazun ilmihi, Allah yana yi musu dace ya ba su taskantaccen iliminsa wa hikimatihi da hikimarsa, ma la yu'tihi ghayruhum, ga abinda bai ba wasunsu, fa yakunu ilmuhum fawqa ilmi ahli zamanihim, sai ka samu ilimin imamai da annabawa yana sama ga ilimin mutanen zamaninsa. A faɗan Allah azza wa jalla, afaman yahdi ila alhaq ahaqu an yutaba amman la yahdi illa an yuhda. Ace Allah yana cewa afaman yahdi ila alhaq, yanzu wanda ke shiryarwa zuwa gaskiya a haƙu ya cancanta an yutaba abi a matsayin imami, amman la yahdi, ko za ku bi wanda bai shiryarwa, illa an yuhda, sai an shiryar da shi. Fama lakum kaifa tahkumun, me ya same ku kuke irin wannan hukunci? Ku ɗauko jahilai ku ɗora kan mimbarin manzon Allah a matsayin halifofin manzon Allah. A tambayi Abubakar gadon kaka bai sani ba, a tambayi shi tafsiri ɗin wa faki hatan wa abba, ya ce wace sama za ta yi mini inuwa, wace ƙasa za ta ɗauke ni in ni fasara littafin Allah ba da ilimi ba. Ashe hujja Allah, halifan manzan Allah bai san fasaran Ƙur'anin da yake jagora ba. Ai daga nan za ku gane an kafsa, an yi zaɓen tumun dare. Haka yake ganin Umar a zo da mu'dila ya yi tirƙe-tirƙe a masallaci, ya dinga rabon idanuwa kamar akuya a mahota, yana ina Abu Hassan, wannan mu'dila sai an biɗo Abu baban Hassan, ina baban Hassan? Sai wannan da ke da ilimi daga Allah, wanda shine halifan na gaskiya aka ƙwace, sai ya warware musu, sai ya numfasa ya ce Allah ka kawo mini wata matsala babu baban Hassan wurin. Amma ai shi baban Hassan bai buƙatar su. Me yasa? Shi hujja Allah ne, yana da ilmun ladunni, ilmun min indillah. Su ko wayannan fa jahilai ne, kwangaye, tsohin mushrikai, mashaya giya, ba mahallin su bane. Kowane su Samiri ne mai zaman kai ne. Sai imam yake cewa a suratul Yunus ayat 35, wa qawluhu ta'ala wa man yutal hikma faqad utiya khairan kaseera. Duk wanda aka baiwa hikima lalle an bashi alkhairi mai girma. Wa ma yuzakkaru illa ulil albab, babu wanda zai tuna haka ya gane sai ma abuta hankula. A suratul Baqara aya 269 yace wa qawluhu azza wa jalla, da faɗa Allah wanda ya buwa ya girmama fi Talut, inna Allaha astafahu alaikum. A lokacin da Bani Isra'ila suka ce ma wani annabinsu, Ka tada muna wani sarki mu yi yaƙi, kenan imamin da zai zama walidan da za mu yi yaƙi ƙarƙashin tutansa. Ya ce za ku saɓa idan aka zaɓa muku, in aka tayar. Suka ce me zai hana? Kaga ashe tun a Bani Isra'il ba su suka zaɓa makansu ba, cewa suka yi annabin su ya nema musu Allah ya zaɓa musu. Ku tsagerawa ku je Saqifatu Bani Sa'ada kuka zaɓi Abubakar. Da Allah ya zaɓe shi sai suka yi musu, suka ce anna yakul lahu mulku alaina, ya za a yi yana da mulki akan mu? To daga hujjar da Allah ya ba su shine inna Allah astafahu alaikum. Na daidai wanga imamin Allah ya zaɓe shi ne akan ku, ba ni ni zaɓa ba, zaɓin ku ba ne. Wa zadahu albasta, Allah ya bashi ƙarfi na dantse, ya san istratijiyya da taktikiyya ta yaƙi. Allah ya bashi ƙari na ƙarfin dantse, na ƙarfi fil ilmi, a cikin ilimi, wal jismi, da jiki. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u, Allah yana ba da imamancin sa ne ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwan ilimi ne, bai zaɓin da ba daidai ba. Kun ga ashe imami zaɓin Allah ne. Ga annabi ana neman imami, sai suka ce wa mutanen, ba su ce mun zaɓi wani ba, sai suka ce wa annabi roƙi Allah ya zaɓa mana imami. Da ya zaɓa suka yi musu, sai Allah ya ba su hujja. Daga siffa shi mai ilimi ne. Wane ne ke muna shakkan Imamu Ali ya fi kowa ilimi a sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bal a duk wani al'umma gaba ɗaya, da farko da ƙarshe, wallahi Ali ya fi kowa ilimi. Wa ke muna shakkar jarunta Imamu Ali dan Abi Talib? Wa ke gaddama? Mutum bi sun saba wajen cewa shi jarumi ne. A garinku kawo min wanda ya gaba da gaba da Imamu Ali, ya gitta garkuwa ta yi, ya kare kai ne, ya dawo fada yana ba da labari. In ka san shi kawo min. Billahi allazi la ilaha illa hu, in ya kawo sara da wannan takobin zai tsaga garkuwa, ya fasa sulke, ya fasa kwalkwali. In taddira saman kanka zai tsage ka gida biyu. In ta zo ta gefe, na'am, in ta sauka saman kanka zai maka tsagi dama da hagu. In ta sauka a kaifi zai raba ƙirji da ciki. Kuma duk wanda ya sara da wannan takobi jahannama zai tafi. Ali ɗaya ke da wannan. Kuka zaɓo wasu raggaye lusarrai. Abubakar ɗan Ƙuhafa ya taɓa kashewa shashakku. Umar bin Al-Adabi, na'am, wasu na cewa bai kashe kowa ba, a'a fa ya taɓa kashewa, amma wanda ya kashe ɗame ki, yana ɗame kashe shi. Wasu na cewa a kawo musu, ina jin wasu shi a wannan abe akwai ba daidai ba ne cewa a kawo musu in ya taɓa kashe wani. A ya taɓa kashewa, amma wanda ya kashe a ɗame ki, wani ne ake kira wawan Quraishu. Shi a Quraishu ya fi kowa wota. To shi Umar bin Khattab ya kashe. Dalili ma shi ai caca ce ya caca kai ne, caca ce yayi, ya caca duk abin da gare sai sa kai ne caca. Da aka canye shi, to da aka bai gugen yaƙi za a je yaƙi, ina ga wannan ne ko Abu Lahabin ne ya ci shi a naman bidofti, ko Abu Lahabin ne ko waye da cikin Quraish ɗin nan ne, su yana nasaba da manzo Allah, shine canye shi caca. Sai ce to ni ba zan je yaƙin ba, tunda yanzu kai na nawa ne, na cika a caca, ka je makina. Saboda haka wanda ya ci shi ya ci shi caca, ya canye shi ko gaba ɗaya, ba hullar shi ba, ba wandon shi ba, ba takalminsa ba, shi gaba ɗaya sa kai ne caca, an ka cace shi aka moɗe shi. Sai wanda ya moɗe shi ta yaƙi madadina. To da aka yi har har aka kama shi ɗame, Umar ya sare shi. Eh, Umar ya taɓa kashe mutum amma a sare. Aka ɗauko su aka ba su jagoranci. Yawwa. Sai mun ci gaba da cewa Imam Salamu alaihi ke cewa ma, na'am, bayan da ya faɗi siffan Ɗaluta, ya ce wa ƙali nabihi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya ce Allah ya faɗa wa manzansa, wa kana fadlullahi alaika azima, fadala Allah ta zamo mai girma a kanka.
Ko tun da Allah ya ma Annabi fadala mai girma, Imamu Ali ɗan gidan ne, Hassan alayhi salam ɗan gidan ne, Husaini alayhi salam ɗan gidan ne, Zainul Abidin alayhi salam ɗan gidan ne, Baqir alayhi salam ɗan gidan ne, Sadiq alayhi salam ɗan gidan ne, Kazim alayhi salam ɗan gidan ne, ka kora zuwa Sahibul Asr wa Zaman Arwahuna al-Ulfila, duk ɗan gidan ne. Kenan wannan fadalar da Allah musu mai girma, Abubakar bai same ta ba, Umar bai same ta ba, Usmanu bai same ta ba, bale shi Muawiya ɗan gidan kaskantattun da mutum bi ba sa shakka. Ina Muawiya, ina fadala, ina shi, ina suka haɗu? Sai ci gaba da cewa fa hal yaqdiruna ala misli hadha? Yace wa almajiransa, inji Imam Rida, shin suna da iko zaɓen irin wannan mutum kuwa? Fa yakhtaru, su zaɓi imami irin wannan, aw yakunu hiyarhum bi hadhihi sifa, koko wanda suka zaɓa ya zan yana da irin wannan siffa, fa yuqaddimuhu, su gabatar da shi dan ya cancanta. Ta'addu wa baitullah, sun ƙetare iyaka, na rantse da ɗakin Allah da suka zaɓi wani ba zaɓin Allah ba. Ta'addu, afwan, ta'addu wa Baitullahi alhaqqa, haka yake nufi. Sun ƙetare gaskiya, na rantse da ɗakin Allah, sun ƙetare gaskiya. Wa nabazu kitaballah, sun watsar da littafin Allah, wara'a zuhurahum, bayan bansu, wara'a zuhurihim, bayan bayansu, ka annahum la ya'lamuna, ka ce ba su san abin da Allah ya faɗa ba a wajen zaɓen imami. Wa fi kitabillah huda, a cikin littafin Allah akwai shiriya wa shifa da waraka, amma al'umman nan bata karɓi shiriya da waraka ba. Fa nabazuhu, suka jefar da alqur'ani, wattaba'u ahwa'ahum, suka bi son rayukansu. Fa zammahumullah, Allah ya zarge su, wa maqatahum, ya kyace su, wa ata'asahum, ya wahalar da su. Ba gashi sun jefa mu cikin azaba da bala'i da musiba ba. Duk wayannan tsinannun da aka zaɓa aka ba su hilafa bayan manzon Allah, Abubakar da Umar da Usman, asalin tsiyar mu da halakan mu da wahalan mu wallahi su ne. Allah ya tsine musu. Faqala azza wa jalla: wa man adallu mimman ittaba'a hawahu. Allah wanda ya buwa ya ɗauka yake cewa waye mafi bata daga wanda ya bi son ransa, bi ghairi hudan min Allah, ba tare da shari'a ba daga Allah. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, lalle Allah baya shirya da jama'an suke azzalimai. A suratul Qasas aya na 50. Wa qala azza wa jalla, Imam ya ce Allah wanda buwa ya ɗauka ya ce, yana cewa fatasallu tir da su, wa adallu a'malahum, ayyukansu, wa adallu a'malahum, ayyukansu ya bata, a suratul Muhammad. Wa qala wa kabura maqatan, kabura maqatan inda Allah, zargi ya girma gun Allah, wa inda allazina amanu, da gun wanda suka yi imani da Allah. Kazalika yataba'u Allahu, haka Allah yake yunƙewa, ala kulli qalbi mutakabbirin jabbarin, a bisa zuciyar duk wani mutakabbiri mai girman kai, jabbarin kangararre, baya karɓan gaskiya. Wannan yasa wayannan jabberan kangararrun tsinannun mal'unnan, Abubakar da Umar da Usman, rijalu saqifa, suka yi karan tsaye wa ayoyin Allah, suka ƙaryata saƙon manzon Allah, suka warware mubayi'an Gadir Khumi, suka zaɓi Abubakar samirin wannan al'umma a matsayin halifan manzon Allah, suka bar zaɓin Allah, zaɓin manzon Allah, Asadullahi al-Galib, Haidarul Karrar, yadullahi allazi fawqa aydihim, annaba'ul azim Ali bin Abi Talib alaihi salam. Jama'a, wannan shine ƙarshen wannan riwaya wadda Aliyu Rida alaihi salam ya faɗi siffofi na imami da yadda al'umma ta gaza ta kasa akan zaɓa makanta imami. Saboda haka insha Allahu wannan ya cika a cikin zama biyu mun karance wannan riwayan birin matiha insha Allah. Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da mu karanta, ya bar mu a bisa wulayar iyalan gidan annabta, ya ƙara muna kumaji da tawaye da bara'a da tsinewa maƙiya azzaliman iyalan gidan annabta.
Ko da wanda yake so ya so, wanda ya ƙi, Allah gar ka gajiyar da mu, Allah gar ka musaya mu, Allah ka ƙara mana ƙumaji, ka muna sabis, mu zama azaba da bala'i ga mabiya Abubakar, mu hana su bacci. Allah sa harshen mu da sauti mai zamo kamar wuta a zukatansu, sai sun tuba, sun yi bara'a, sun daina bin maƙiyin Allah Abubakar, sun daina bin maƙiyin Allah Umar, sun daina bin maƙiyin Allah Usman, sun daina bin maƙiyin Allah Muawiya, sun di bara'a wa Aisha da Hafsa, sun dawo ɗakin Fadima Zahara salamullahi alaiha, sun zamo mabiya Imamu Ali alaihi salam. Alhamdulillahi allazi ja'alana min almutamassikin bi wilayati amiril mu'minin Ali alaihi salam. Kuma mun gode ma Allah da ya samu daga cikin masu musu, masu gaddama da wulayan a'immatul dalala, a'immatul kufur, Abubakar da Umar da Usman, la'anahumullahu la'anan wabila. Zan ƙara amfani da wannan dama in ce muku yau ƙarfe 9 dare, in Allah ya yarda, karatun sufaye zama na 18, 19 zai zo in Allah ya yarda, wanda dama in ba ku mance ba, a yadda tsarin karatun nawa ya zo, na ɗauko abun daki-daki ne, kuma na zo dama na ƙare magana akan abin da ya shahi karamomin sufiya wadda ake yaudara muridai da ita. Da haka zan je a magana akan khatmul wilaya, wannan muƙamin da suke cewa sun hau, suna gardama da aimatul athhar, suna batar da imamai, suna batar da mutane su bar imaman gaskiya, suna bin su a matsayin ciya suna da wulaya hatmiya, suna da wata wulaya daga Allah wadda ra kiyama suna da abin faɗa, suna iya ceto, suna iya faɗa Allah ya ji. Wanda tsarin zai mu kai mu har zuwa tafsirin sufiya, karatun zai kai mu har zuwa ra'ayin malaman Shi'a a kansu. To wannan sai muka samu wani lokaci tasgaro na kayan sauti, sauti baya fita, bidiyo yana lalacewa, muka kasa gane bakin zare. Kamin da mu gano kuma wannan lokaci na yi nisa wa wa'annan da fatir ɗin, ba mu samu mun dawo ba. Amma sababin abin da ya faru a yau ya ba mu daman mu dawo fagen mu nan, mu ci gaba dan mu cika wannan alkawari. An yi tambaya na, an yi tambaya na, ina cewa zan yi, ina cewa zan yi, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Saboda in Allah ya yarda, a wannan rana Asabar wadda ta yi daidai da 6 ga watan 6, mu haɗe da ku ƙarfe 9 na dare, ci gaban karatun sufaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Akhukum fil Islam Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai na haɗe da ku a wani zama ba wannan ba, da daddare in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halittuna sai na kona shi ba tuba zaki. Ali mai girma annabi ka wuce warki. Biyar ne ke cikin haske tun Adam ba shi ba laka. Tun Adam bai aure Hauwa ba, kowai ya musun batuna ya abuka. Ali mai girma annabi ka wuce warki. Allah ya ce masa babbu ku shige a cikin hijabaina, hijabul izzi wal azama aka sa haiba ga maulana zaki. Ali mai girma annabi ka wuce warki. Zaki an kure girma duk sarki ya yi ɗan guntu. Sansanin su a shamakin rufi'a sun ke.